Yada labarai ta Al Jazeera ta bayyana yadda hari na makami mai linzami na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya ritsa da shugaban Yahudawa a wani zama da yake da wasu kwamandoji na sojojin ƙasar ta Bani Yahudu, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta bayyana. Wani abu wanda ƙasar Yahudawa take ɓoye ma ƙasashen duniya, yadda harin na Jamhuriyar Musulunci ya ritsa da shugaban Yahudawa, kamar yadda muke gani a cikin wannan bidiyo. An ɗauki tsawon kwanaki da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ƙaddamar da wannan hari, sai dai ƙasar ta Yahudawa tana ɓoye ma duniya da ganin bayan shugaban nasu da aka yi, wanda ake ci gaba da yaɗa farfaganda a kafofin yaɗa labarai na duniya da amfani da AI da ma kuma ƙirƙirar biyuni ko kuma butun-butumi wanda suke yi domin layance ko ɓoye kisan da aka yi ma shugaban ƙasar nasu. Wannan abu dai ya tayar da hankali ƙwarai da gaske, musamman yadda Al Jazeera ta yi amfani da bidiyo na CCTV camera inda ta bayyana yadda harin ya ritsa da shi shugaban ƙasar na Yahudawa da kuma wasu kwamandoji na ƙasar, kamar yadda muka gani a cikin wannan bidiyo. Ba shakka wannan babban abu ne kuma abu ne na burgewa, domin dai kowa ya san yadda duniya ta matsu ta ƙagu ta ga irin gaskiyar batu akan ganin bayan na shugaban ƙasar ta Yahudawa. Kuma kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta cire kowane tsoro inda ta fito da bidiyon na CCTV camera ta bayyana ma duniya a ranar yau da marici. Wannan shine abin da ya sanya muke ci gaba da bayyana muku kan cewa wannan rikici da ake na ƙasar Yahudawa da Jamhuriyar Musulunci abu ne wanda ba shakka babban nasara ko abu ko kuma sakamako mai kyau wanda al'ummar musulmai na duniya za su yi farin ciki da shi. Duk da cewa wasu suna ƙaryata ko kuma suna tantama akan labarai, amma dai bayanai sun tabbatar da cewa wannan bidiyo na CCTV camera bidiyo ne na gaskiya kuma yana da sahihanci gomiya tara da tara da ɗigo tara. Wannan bidiyon babu abin wato shakku akan shi, gaskiya ce tsantsa a cikin wannan bidiyon. Tuntuni wasu kafofin yaɗa labarai sun fara shakku akan dalilin da ya sanya ita Al Jazeera ta ɗora wannan abu, musamman yadda take ɓoye wasu nasarori na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Sai dai kuma an sani babu yadda za a yi gaskiya ta ci gaba da ɓoyuwa. Ko da an ɓoye ta na 'yan kwanaki ko na wani ƙanƙanin lokaci, amma daga bisani dole ne gaskiya ta yi halinta, wato ta bayyana. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba ta ce ofa akan wannan abu ba, ita dai ta san aikin da ta yi tarihi baki, kuma tana jira ta ga ƙarya ko tsawon lokacin da za su ɗauka wanda za su iya ɓoye ma duniya irin nasarar da aka samu a kansu na ganin bayan hatsabibi ko fitinannen mutum wanda ya ɗauki tsawon shekaru yana tayar da rikici da fitintunu a ƙasashen duniya, musamman Gabas ta Tsakiya. Amma dai a halin yanzu an tabbatar da cewa wannan shugaban na Yahudawa an ga bayan shi. Hari ko kuma attack mai matuƙar muhimmanci wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kai, wanda ba shakka duk wani musulmai mumuni zai yi farin ciki yau, zai yi kwanan farin ciki bisa wannan bidiyon. Wannan abu ya tayar da hankali ƙwarai da gaske, wanda a halin yanzu tuntuni wasu daga cikin ma'aikata ko shugabanni na Yahudawa suna so su tabbatar da bayani kuma suna ci gaba da bincike domin tabbatar da wannan abu, duk da cewa su kansu ba su da cikakken bayani akan abu. Kowa ya sani ƙasar Yahudawa tana da ƙarfi a kafofin yaɗa labarai, kuma ƙasa ce wadda take da matuƙar ɓoyo akan abin da yake faruwa ko gaskiyar batu a cikin gida. Wato tsakankanin su ma, wato yasu yasu shugabannin ba su da masaniya ko ba su da cikakkun bayani akan abin da yake faruwa ko kuma irin nasara. An yi ta yaɗa farfagandi kwana 2 da suka gabata akan amfani da wasu bidiyoyi wanda ake nuni da cewa shugaban ko wato jagora ko firaministan na ƙasar ta Yahudawa yana cikin ƙoshin lahiya kuma yana ƙarƙashin kulawa na jami'ai na ƙasar ta Yahudawa. Amma wannan bidiyon ya share kowace irin tantama akan farfagandan da suka ɗauki tsawon lokaci suna yaɗawa da kuma ɓoye-ɓoyen da suke ma al'umma. Yanzu ne muka zo gaba irin gabar da muke so ko kuma irin matakin da al'ummar duniya suka kagu suka matsu suka an zo, wato ganin bayan shugabansu ko jagoransu hatsabibin mutumin da ya ɗauki tsawon lokaci yana kisa a fararen hula, ƙananan yara, mata a asibitoci da makarantu. Shi ma a halin yanzu lokacin shi ya zo. Mun sani babu wani wanda zai dawwama a doron duniya, kowa ka gani yana abin da ya ga dama, to a jira kawai, lokaci ne bai zo ba. Amma kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki alwashin sai ta ga bayan duk wani mugu ko azzalumi wanda yake da hannu wajen halar shugaban juyin juya hali na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, a halin yanzu sun fara sauke nauyi ko alƙawari ya fara cika, musamman yadda Mujtaba Khamenei ya ɗauki alƙawalin ramuwa ko kuma ɗaukar fansar jinin bayan Allah da shugaba na juyin juya hali na ƙasar da Jamhuriyar Musulunci nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. A halin yanzu batu ya tabbata.
Ba a samu cikakken bayani a lokacin da aka kai wannan hari ba dai, amma an tabbatar da cewa kwanaki da suka gabata wannan al'amarin ya gudana, amma an ɓoye ma mutane domin an ɓoye ma duniya domin kada ya kasance akwai karaya wajen al'umma na ƙasar ta Yahudawa, duk da cewa tuntuni sun karaya, wanda a halin sama da kaso 50 na al'ummar suna cikin ramuka ko gidajen ƙasa domin ɓoyo, wanda hakan zai sa su tsira da ransu akan hare-haren da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take ƙaddamarwa a kansu da al'ummarsu da gidajensu na sama da na ƙasa a wannan lokaci. Tsoho ɗan giya mai kifaɗi shugaban ƙasar Amurka ya yi wasu kalamai wanda suke ƙara nuni da cewa shashasha ne kuma bai san abin da yake ba, ko kuma tsagwaron ƙarya da neman suna da yake a wannan rikici da ake fafa a Gabas da Tsakiya. Tundani ya sa ya buɗe zane ko kuma ya yi walle inda aka gane tsirecin shi. A yau wani jawabi da yi, wato ranar 17 ga wannan wata na uku, ya bayyana cewa wai ƙasar Amurka da ƙasar mamaya ba wai suna neman taimakon ƙasashen Turai ba ne domin kawar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Inda ya ce ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar, wato ƙasar Amurka da ƙasar mamaya ba ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba ta gagare su kawarwa ba. Hakan ya zo daidai da lokacin da shugabanni na ƙasashen na Tarayyar Turai suka yi biris da kiran da ya musu akan a zo a shiga rikici gadan-gadan da ƙasar Jamhuriyar Musulunci domin ceto gaba ko mashigar ruwan Hormuz. Ya bayyana cewa ƙasar Amurka za ta ci gaba da aiki ka'in da na'in da amin yadda ƙasar mamaya domin tabbatar da kammala wannan rikici da suka faro nan da makonni 2 da suka gabata. Ya tabbatar da cewa babu abin da za a daina, wato fafatawa yanzu ma aka fara, duk da cewa a bayan fage na neman a tsagaita wuta ko kuma a kawo ƙarshen rikicin da Jamhuriyar Musulunci. Mahukuntan gwamnatin CNSP da suke ci gaba da tsaron tsohon shugaban ƙasa a ƙarƙashin kulawarsu sun yi kira ga uwar gida ko kuma Hadiza Bazoum akan ta fice daga ofishi ko wurin da ake kula da tsohon shugaban ƙasar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, biyo bayan wasu abubuwa ko bincike da suka yi suka gano kan cewa ya kamata a raba tarayyar su ko kuma a gaugauta sakinta ko ta gaugauta ficewa daga ofishin da ake kula da shi tsohon shugaban. Sai dai ta yi birsu da wannan kira, duk da cewa an yi mata ba so ɗaya ba so biyu ba, amma na baya bayan nan ko na ƙarshe da aka yi mata ta amsa kira. Inda ta bayyana cewa ba za ta bari ko ba za ta iya fita ta bar mijinta a cikin wannan mawuyacin hali da yake ba, za ta ci gaba da kula da shi domin samar mashi da sauƙi ko sassauci ko kuma kama mashi da kuma rage mashi kaɗaici akan abin da yake faruwa ko kuma akan tsaron da ake mashi sama da shekaru 3. Mahukuntan gwamnatin CNSP sun ce za su yi amfani da shari'a domin tabbatar da cewa ta fita daga cikin wannan matsayi ko mataki da take, wanda hakan ne kaɗai zai tilasta mata. A sanarwa ko kuma amsawar da ta yi, ta bayyana cewa za ta yi duka abin da ya kamata ganin cewa ta tsaya da mijinta da kuma fuskantar kowane irin ƙalubale na rayuwa da za su fuskanta tsakaninta da shi. Sai dai mahukuntan Nijar ba su lamunci wannan martani nata ba, hakan ya sanya za su ci gaba da tafiyar da abin ta hanyar shari'a, wanda hakan ne zai ba su dama na sanyawa ta fice da ƙarfin tsiya daga ofishi ko wurin da ake kula da tsohon shugaban ƙasar a fadar gwamnatin a birnin ƙasar.
Alaikum assalam.
Ga shi ƙungiya ta farar hula ta haɗu a nan kan shi na za mu ji ne da makasudin wannan taro.
Makasudin taruwar mu taro ne na 'yan ƙasa Nijar maza da mata, duk masu jinin Nijar a cikin jijiyoyin su ne muka taru nan don mu sanar ma al'ummar Nijar, mu tunatar ma al'ummar duniya waɗanda suke tsammanin Nijar inda suka sani da ita ce, yanzu ba ita bace. Abin da muke so mu ƙara tunatar ma mutane shine, kuna ji shekaran jiya wai wata ƙungiya ko kuma mu ce waɗansu 'yan majalisar wasan kwaikwayo suka zauna can a wani gefen duniya suka ce ai Niger dole tsohon shugaban kasa da aka hambara a maido shi a yi waye-waye. Muna so mu gaya musu cewa da abun nan da aka yi a Niger ne aka yi shi. Tsakanin 'yan Nijar ne, ba waɗa ba ne, abu ne da aka taɓa yi kuma ba shi ba ne farau. Kenan in suna da ta yi ko kuma suna da wani kuzari, ga tashin duniya can Trump ya kirkiro, su je su yi magana su ce mishi ya bari. Bayan ya ɗauki president in Venezuela ya kai shi ya aje shi, shekaran jiya Iran na zama ta yi kamata hari. Duk wannan ba su ga ya kamata su sa bakin su ba. A Sudan sun kirkira yaƙin basasa, a Congo sun kirkira yaƙin basasa, a Nigeria, a ina kai duk duniya duk inda ka ga wani tashin hankali, bature mai jan kunne shi ke kirkira shi saboda ya tada muku hankali ku yi ta cin juna a gehe, shi kuma yana maka sata. To mu wannan ne muka ce ba a yi, kuma mun san da cewa da wannan duka kirkire-kirkiren Emmanuel Macron ne a baya, saboda ya rasa uranium, ya rasa ikon Nijar a hannun shi, igiyar da ke gare shi ta wuyan Nijar a hannun shi an amshe ta. Yau Nijar tun 26 ga watan 7 na shekara ta 2026, 23, Tahiya ce muke ta 'yan ƙasa. Ana tsari yadda zai unhwani ƙasa, yadda ƙasa za ta ci gaba, darajarta da martabarta ta tashi a idon duniya. Shi yasa suka gani cewa da wannan abu in aka yi nisa su ba za su kai labari ba. To ba za su kai labari ba, saboda mu babu wanda zai zo ya ce mana ga abin da za mu yi, ga abin da za mu bari.
Suna ta kokowa a saki wasu tsohon shugaban Wani matsaya ne gare ku?
Su zo su saki. Mu abin da muke so mu gaya musu shine in ba su sani ba su sani. Allah ji kan shugaban ƙasa marigayi Baba Tanja. Ai an san sarai da shi da wannan wanda suke ma ihun nan, darajar su ma ba guda ba, kima su ma ba guda ba. Amma shi da aka sake shi gidan maza aka kai shi kwalo. Ba a ce mishi wane ne ba, ba a ce wane ba. Shi kuma wannan an kama shi ne dumu dumu, hannu tsam tsam cikin harkar 'yan ta'addanci da cutar ƙasa da zambar ƙasa. Wannan mutum ne ya yi ɗan kaso, ya yi ɗan ta'adda, ya yi faɗawo. Dole zai amshi abun da ya rubuta, dole za a kai shi gaban shari'a a mushi tambaya gaban kuliya ya ba da amsa. Ɗan ƙasa ne, bai kai wani ba ma balle yi wani. Abun da ya kamata a yi za a yi mishi. Kenan zancen su zo su ce wai a sake shi a kama shi, sun zo, amma an gawo shi ce suke so su zo kuma Allah ka su lahiya su biyo da zawati, saboda ba dai zai huta ba da ranshi, kuma wanda za su zo su huta shi ba za su kai labari ba.
Suke ta kokowa a dawo mulkin dimokuraɗiyya.
Demokaradiyya, suna da demokaradiyya ne? Shekaran jiya suke ganin Trump ya je Venezuela ya ɗauki president. Ina demokaradiyya a duniya? Ina demokrasi? Demokrasi ce tan can ta unhwane su. Mu ba mu ma san demokrasi. Mu cutan mu ma aka yi, demokrasi ma da aka kata ita ta hallaka mu. A baki ne suke waɗanta, ba a zahiri take ba. In ana unhwanin su, in suna sata, in suna hada bala'i, in suna sayar da bindiga da makamai, su demokrasiya ta unhwane su. Amma in ana zaman lafiya, demokrasiya ba ta unhwane su. Mu za su ɗauka.
In dai Allah ya sa albarka cikin matasan nan, muna ci gaba, insha Allah. Amma a sa cikin program, Sheikh, mu yi aiki fa. Bayan masallaci mu hita mu tafi terrain. Sai mu kama juna a yi aiki, insha Allah. Ina nan ina godiya. Sheikh ya yi magana imani. Ku tunana da cikin imani, duk wanda yana so ƙasar Niger, in bai da amana, rikin ƙasar Niger bai da imani. Imani nan ya kamata duk mutanenmu mu samu imani. Kun ga annasaru abin da suke yi yanzu. Ba su nan kwana fa. Ku diba alkunut da ana yi na yanzu. Sun kai alkunut cikin laboratoire. Suna nan suna diba miya alkunut. Ha? Miya alkunut, virus ne ko rashin lafiya ne zai yi ko ya ne? Ha? To su ba sani shi ba, da ake alkunut shi kenan. Da kuna ji ma mutane suna ke lokacin da an kori annasaru can wajen base 101 na Niamey. Da sun ji kiran sallar nan shi kenan, ba su da kari kuma. Asuba da an fara kiran sallah, Allahu Akbar, shi kenan. Hankalinsu ya tashi. To, wannan ya kamata ku gane da shi. Ko yanzu ma kun ga abun da sun gai shekaran jiya. Sun ce nan zuwa Avril mai zuwan nan, bayan Ramadan, cikin Shaban ko? Cikin Shawwal.
Shawwal, eh.
Shawwal 2 ko 2 avril. Nawa ne Shawwal? Nan zuwa avril 2 ko?
2 gare.
To, 2 ga wata, ba 2 ga wata Shawwal ba. 2 ga wata avril. 2 ga wata avril, na sai dai nan zuwa
2 semaines,
A'a, ba su une semaine ba, 5 ko 6 haka. Shawwal. Ha? Sun ce ya kamata su tsohon shugaban ƙasar nan, ya kamata a nemi matakai da ya kamata ya hudda kaso. Est-ce que wannan magana ne? To, wannan ku san da shi. Kun ga shekaran jiya muna nan, muna lokacin da muna nan mun yi sallah. A yana nan ana nafiloli. Da ana nan ana nafiloli, da mun fara nafiloli lokacin da an yi attaquer.